Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. In cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma cikin wannan Allah ya kare mu, alfarman sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'amuran mu Allah ka mana jagoranci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wa ma sabaqa nasir al-haqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Yan uwa, mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka insha Allah. Kuma wannan sirri, wato wannan sirri mujarrabin wanda wato an gwada an gani. To wannan sirri ne dai wato akan lalata asiri ne. In amma wani asiri ko jifa ko abin da ya kama da haka, ko kana tunanin akwai wani abu a jikinka wanda ɓoyayye ne abin a jikinka, an yi magani, an yi magani, an rasa yadda za a yi, to ai wannan aiki in Allah ya so ya yarda koma me a jikinka zai warware. In ma buɗin kasuwancinka ne ba ka gani, kana tunanin an ma asiri, an jifa ka, an ma sihiri, to ka yi wannan aiki da yardar Ubangiji komai me aka ma a jikinka insha Allahu zai karye, zai lalace da yardar Ubangiji insha Allahu. Wannan kuna gani ga nan tattabaru ne, kuma kowacce da wuƙarsa aka yanka. To insha Allahu yadda ake yin wato sirrin, sirri ne na Yasin. Eh, in aka yi sirri na Yasin insha Allahu kowanne da kake gani a nan ga nan kuna gani an yanka ko, to Yasin ne aka ɗauko. Yasin ne in aka zo kan mubin za a yi Yasin ne ƙafa 41. Yasin aikin aiki ne fa, amma in dai aka yi shi aka yi wannan yankan, to da yardar Ubangiji ko meye a jikinka sai ya lalace. Sunan ake buƙata kawai, sunan naka. Eh, in kai niyya da sunanka, dukkanin abin da yake damunka akan wannan lamari da wannan abun da baka ko kasuwancinka ne ya cushe, kana tunanin an ma asiri ne, to ka yi wannan insha Allahu. Kuma in ka zo kan mubin ɗin sai ka ambaci sunanka akan abin da yake damunka. To in aka kammala wannan, to sai a zo a yanka kowane tattabaru da wuƙarsa, kowanne da wuƙarsa, kowanne guda ɗaya da wuƙarsa. Ga nan kuna ga an yayyanka su hakan nan. To haka za a yi in Allah ya so ya yarda. Amma ko baka gama wato a cikin kwana 3 ba, a ce da a cikin kwana 4 ka gama. Eh, a cikin kwana 4 ka gama. Kuma da daddare ake tashi ake yi, da daddare ake tashi ake karantawa, sai kana lissafawa, kana lissafawa. Zarar ranar da za ka gama na ƙarshe ya zamanto ranar waye gari kuma za a yi yanka. Eh, insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci.